Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda har yanzu dai gobaran daji ke ci gaba da mamaye birnin na Los Angeles, inda dai gobaran har yanzu take ci gaba da mamaya da kuma ƙara barna a wannan yankuna, inda dai mutane da dama suka fara faɗin akan cewa tabbas wannan iko ne na Ubangiji, domin Amurka ta mara wa can ƙasar ta Isra'ila baya gurin tarwatsa Gaza da kuma Palestine a cikin shekaru 2, su kuma gashi ikon Allah a cikin 'yan kwanaki 5 kacal gaba ɗaya ma jihar Los Angeles tana neman ta tashi daga aiki sakamakon wannan gobara ta gobarar daji. Ha kuma zalika dai Allahu Akbar, za dai ƙara jin irin yadda wani jawabi da kuma jan hankali da shahararren malamin addinin musuluncin nan wato marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam yayi akan wannan gobara, wanda yadda ka san kamar malam yana nan ne wannan gobaran ta faru kafin nan yayi wannan wa'azin, amma an yi wa'azin ne sama da shekaru da dama da suka gabata, amma kuma gashi yau abin shi ke ci gaba da ƙara faruwa a Los Angeles. Tabbas malam waliyin Allah ne. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun bidiyoyin da wasu hotunoni, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ya zo rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro sai ta haɗiɗiye yadda Allah ya tsara ta haɗiɗiye. Abinda duk za ta cinye sa ta cinye, ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Tau'an aukar hanke dole su yi zugun su zura wa sarautar Allah ido. Yan kwana-kwana yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Tau'an aukar hankali. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bauta masa sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaba ba. Dole ne gyada ta yi mai in ko ta ki ta sha matsa, saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, ko babu lada.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin kalaman da shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi. Malam dai ya jima da rasuwa sakamakon kashe shi da wasu makiya suka yi. Kuma kazalika dai kun dai ji irin kalaman da malam yake yi, tamkar yadda ka san abin ya faru ne washe garinsa malam ya yi wannan jawabai. Tabbas malam waliyin Allah ne. Haka zalika shi ma dai shahararren malami wato marigayi Sheikh Albani Zaria, shi ma dai duk da baya raye, amma wasu kalamai nashi idan yayi sai ku ɗauka tamkar kamar malamin na raye ne. Tabbas wa'innan malamai guda biyu za mu iya cewa tabbas waliyan Allah subhanahu wata'ala ne. Muna addu'ar da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Can kuma ƙasar ta California, Los Angeles dai ana ci gaba ne da gobaran daji, inda 'yan kwana-kwana ke ci gaba da yaƙi da gobarar daji mafi girma a ƙasar ta Amurka, wanda a yanzu dai an kiyasta sama da gidaje 10,000 ne dai suka ƙone kurmus. Jami'ai sun yi gargaɗin cewa adadin waɗanda suka mutu waɗanda aka sabunta shi a yammacin ranar Alhamis na iya ƙaruwa idan aka sami shawo kan gobarar mafi ɗimbin harsuna daban-daban, inda ma'aikata za su iya karaɗe wurin da ta mamaya. Jami'in kashe gobara a birnin Los Angeles sun yi fama da harsunan wuta a ranar ta huɗu a jere a jiya Juma'a, inda suke ƙoƙarin shawo kan gobarar daji da ta lalata dubban gidaje tare da kashe akalla sama da mutane da dama. Jami'an sun yi gargaɗin cewa adadin waɗanda suka mutu wanda aka sabunta shi a yammacin ranar Alhamis na iya karuwa idan aka sami shawo kan gobarar mafi ɗimbin harsuna daban-daban. Wato gobarar dai an rasa ma sanin takamaimai ta ina ma za fara kashe wutan, domin wutan fa har yanzu dai tana ci gaba ne da watsuwa da kuma harsunan wutan suna da yawa da dai suke ci gaba da karaɗe wurin da kuma mamaye sauran birane. Ana ci gaba da aikin kashe gobara a cikin dare har zuwa safiyar shekaran jiya Juma'a, inda jirage masu saukar ungulu masu zuba ruwa suka yi amfani da damar da aka samu ta wucin gadi a yanayin iska. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga manyan jami'ai a jiya Juma'a domin tattaunawa kan matakin da gwamnatin tarayya za ta ɗauka kan gobarar dajin. Ya zuwa safiyar jiya Juma'a an samu damar daƙile kaso 8 kacal cikin 100 na gobarar a Palisades, wadda ita ce mafi girma a cewar ma'aikatar gandun daji da ke ƙara gobara ta California. Gobarar ta ƙona fili sama da hekta 8,000, kuma wanda har kawo yanzu dai gobarar tana ci gaba ne da ƙara mamaya, wanda har yanzu dai Amurkawa sun gaza shawo kan wannan gobara, da sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu Domin ganin sun shawo kan wannan gobara da ke ci gaba da ƙara mamaye gurare, wanda a halin da ake ciki dai yanzu dai jami'an kashe gobara dai sun bayyana kan cewa tabbas fa gobaran tana shirin ƙara zuwa wata jiha matuƙar idan ba su matsa ƙaimi ba. A halin da ake ciki dai yanzu dai jami'ai na ƙoƙarin hana gobarar Los Angeles kaiwa wani wuri mai muhimmanci a cikin jihar. Jami'an kashe gobara Amurka na ƙoƙarin hana gobarar nan da ke ci gaba da ci a Los Angeles kaiwa Brentwood, ɗaya daga cikin wurare masu muhimmanci a cikin birnin ta Los Angeles. Masana na hasashen dawowar iska mai ƙarfin gaske a daidai lokacin da wutar ke ci gaba da ƙara ƙaruwa. Ya zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutum akalla sama da mutum 18, sannan ba san inda kimanin mutane 10 suke ba bayan shafe kwana 5 wutar na ci gaba da na ci ganga-ganga. Ɗaruruwan jirage na ta zubo ruwa da sinadaran kashe gobara daga sama a ƙoƙarin su kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a, amma kuma yanzu dai gobarar fa tana ci gaba ne da ci, wanda dabbannin al'umma wasu dai ke fatan ganin cewa gobara ta tsaya, inda kuma wasu da dama ke ci gaba da ganin cewa gwara gobara ta ci gaba, domin Amurka ita ce ta goya baya wurin tarwatsa ƙasar ta Gaza da kuma Palestine. Suka yi amfani da kayan zamani, wanda su kuma ga cikin hukuncin Ubangiji Allah ne ya turo wannan gobara da iska a cikin kwanaki 5 dai tana nema dai ta mamaye gaba ɗaya jiha ta Los Angeles, wanda hakan da ya jefa dubbannin al'umma cikin rudani da kuma sa mutane akalla da dama ƙaura daga wurarensu suka yi gudun hijira so koma wasu gurare daban, sakamakon dai yadda gobaran dajin ke ci gaba da ƙara mamaya. Har yanzu dai gobaran dajin tana ci gaba ne da ƙara mamaya har washe garin ranar har zuwa ranar Lahadi, inda dai dubbannin al'umma daidai ke ci gaba da ƙara gudun hijira domin sakamakon kada wannan gobarar daji ta hallaka su, inda kuma jami'an kwana-kwana da kuma jami'an gobarar daji inda suke ci gaba da ƙara ƙaimi wajen ganin sun kawo ƙarshen wannan gobara. Haka kuma zalika dai in muka dawo ƙasar ta Najeriya, inda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya fice daga ƙasar ta Abuja, inda ya shilla zuwa wata ƙasa a karo na biyu a cikin wannan wata ta Janairu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bar Abuja zuwa Abu Dhabi, babban birnin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta Dubai, wato UAE, don halartar taron ADSW na shekara ta 2025. A rahoto cewa shugaba Tinubu ya tashi daga ɓangaren shugaban ƙasa na filin jirgin sama Nnamdi Azikiwe Abuja da misalin ƙarfe 6:30 na yamma. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar a shafinsa na X wato Twitter ta nuna cewa za a gudanar taron ADSW na tsawon mako guda. Sanarwar Bayo Onanuga ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja ranar Asabar 11 ga watan Janairu domin halartar taron ADSW na shekara ta 2020 da za a gudanar a Abu Dhabi. Mai martaba Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, shugaban UAE wato can ƙasar ta Dubai, ya gayyaci shugaba Tinubu domin halartar taron wanda zai gudana daga ranar 12 zuwa 18 ga watan Janairu. Manyan jami'an gwamnati da suka yi wa Tinubu rakiya sun hada da shugaban ma'aikata Femi Gbajabiamila da shugaban jam'iyyar APC wato Abdullahi Umar Ganduje. Taron na ADSW na shekara ta 2025 zai tattara 'yan siyasa, manyan 'yan kasuwa da wakilan ƙungiyoyin fararen hula daga sassa daban-daban na duniya. Za su tattauna dabaru da za su kawo saurin samun ci gaban duniya mai ɗorewa da bunƙasar tattalin arziki a matakin ƙasa da ƙasa. Taron shekara-shekara ya kasance dandamali na duniya na tallafawa hanyoyin samar da mafita mai ɗorewa ta tsawon sama da shekaru 15. Ana jin daɗin taron saboda kafa yarjejeniyoyi masu muhimmanci, haɗin gwiwa na dabarun ci gaba da samar da sababbin tsare-tsaren makamashi mai tsafta. Shugaba Tinubu zai bayyana nasarorin gwamnatinsa da ayyukan sauye-sauye masu nufin bunƙasa isasshen makamashi, kimiyya a sufuri da yadda ya inganta kiwon lafiya. Shugaban ƙasar zai kuma jaddada aniyar Najeriya wajen magance matsalolin duniya ta hanyar amfani da dabaru masu ɗorewa da haɗin gwiwa. Baya ga halartar taron, shugaba Tinubu zai tattauna da shugaban na ƙasar ta Dubai don ƙara ƙarfafa dangantaka da tattaunawar buƙatun ƙasashen biyu. Waɗannan tattaunawar na nufin samar da damarmakin haɗin kai tsakanin Najeriya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Shugaba Tinubu zai amfani da wannan dama don ƙara bayyana aniyar Najeriya kan manufofin ci gaban ƙasa da ƙasa. Ana tsammanin Tinubun zai dawo Najeriya a ranar Alhamis 16 ga Janairu bayan an kammala taron da ke da muhimmanci ga manufofin ɗorewar Najeriya. Taron ADSW na shekara ta 2025 zai taimaka wajen tabbatar da ci gaban Najeriya a matsayin jagoran ci gaba mai ɗorewa a mataki na duniya.